أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da safiyan yau da wannan lokaci. Insha Allah tabaraka wa ta'ala zan ɗan yi jawabi dangane da wani bidiyo da naga yana ta yawo a social media dangane da tsakanin Maulana Professor Ibrahim Makari da wani ɗaya daga cikin kuduban Izala, Rijiyar Lemu, wanda adatan irin yadda suka saba canza wa mutane magana, taharifi, juya gaskiya ta zama ƙarya a harcensu, da kuma lizimta wa mutane abin da ba su tabbatar wa kansu ba. To, abin da ya ban mamaki nake so na yi magana, da ban yi na yi magana ba, amma to sai na ga hankalin mutane ya ɗan dawo kan abin. Kuma ita shubha ko mun ƙanƙantanta, idan ba a yi maganinta ba sai kaga tana ta yawo a cikin mutane, tana ta ɓarna. Babba abin da zai ba ku mamaki, Izala, ku ji tsoron Allah, ku dinga ajiye malamanku a mukamin da Allah ya ajiye su, su tsaya a yanda suke, ba sai kuna kai su gabar da ana tunanin sun girma, sun kai kwaloluwa, ɗan mas'ala kaɗan na ilimi kuma sai ka ga sun zo sun faɗi. Wallahi yanda na ga suke girmama wannan malamin, suke ɗaukansa, suke ganin wani ƙiddisi ne, ban taɓa ɗauka zai samu zamiyar ƙafa akan irin wannan gajerun mas'ala wanda gashi a zahiri, a'a, ko ba littafin a gabansa, ko kuma da ya zo karantawa ya sa gilas ɗin hassada da baƙin gilas sai ya karanta shi ba daidai ba, kuma ya zo ya fassara wa mutane ba daidai ba. Kuma abin da yake zargin da shi wanda ya zargi mutane ba daidai ɗin ba, kuma akwai mafi muni irinsa a cikin gidansa, a cikin gidansa. Ku yi haƙuri, ba ku da alaƙa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko da girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da aka sani tsakaninku, Malam Rijiyar Lemu da sauran Izala gaba ɗaya, tsakaninku da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kyama, raina shi, cin mutuncinsa, kaskantar da shi da sauƙi darajarsa. Wannan shi yake tsakaninku da Annabi. Amma shi kaman Professor Ibrahim Makari kan, in kana neman ka ga alaƙarsa da Annabi da yadda ya ɗauki Annabi, rubuce-rubucensa kan manzo Allah suna nan, kai kuma sai mu gana ka. To amma ba na son na yi azarbaɓi, zan danna muku shi ku ji muryarsa. Idan an ji muryarsa, an ji me ya faɗa, sai mu ɗauko abin da ya faɗa ɗin mu gani haka ne da gaske ne, ko kuma malam in ma dai ba iya ba, an je Jami'atul Islamiyya kawai an zauna an ci shinkafa kaza an dawo, in ma kuma an iya, son zuciya da gangan yasa aka take idan a ɓata wasu mutane. Amma na fi kyautata zaton wannan rashin iyawa ne, domin shi wanda zan yi magana a kansa ni na san shi ƙwarai, sani na gaske. Lokacin muna jami'a, muna Bayero University, yana daga cikin farko-farkon lokacin, ba daɗe da ɗaukansa ba, yana daga ɗaukan waɗanda suke ɗaukan level 1, level 2 haka, yana ɗaukan ɗalibai 'yan level 1, level 2. Mukan je, na ce to yanda Izala suke ta ziga wannan mutumin, suke ta gwada shi, mu je mu ji mana me yake da shi ne, me ya iya. In ka shiga ka ji yanda yake koyarwa, abin ba kyau, wallahi tallahi ba kyau, kare ba zai ci ba. Duk yanda suke gwada shi, ku aje malamin ku, ku aje shi a daidai matsayinsa kawai, ba sai kun tsaya kuna ta ƙarairayi ba da sauransu. Don uwa da Allah ku yi ƙoƙari, bari mu saurare shi mu ji, sai mu ga yana magana akan wannan littafin. Ga littafin Sha'irur Rasul na Professor Ibrahim Makari, wanda ya yi shi akan Sha'irur Rasul sallallahu alaihi wasallam, Shiru Shaykh Islam min wajhati nazarin adabiyya lil faqir ila Allah Ibrahim Ahmad Maqari. To gashi a farkon ga abin da shi bawan Allah yake magana akai. Littafi ne mai kusan a shafi 91, amma bai ga ya taba komai a ciki ba sai layi, sai wannan layi biyun kawai a kansu yake kokonto a cikin littafin, don ku gane rashin tausayi da rashin imani irin na Bawahabi. Littafi mai shafi 90, Ka ɗauko wannan ka ce kuma har kana ɗalibanka ka gaya musu, kuma kana cewa kar su je su saya, saboda in akwai masu ido a ciki, in sun je sun saya za su duba su ga ƙarya yake yi abin da ya faɗa. Inda da gaske ne sai ka ce musu ku je ku saya ku gani, amma kana cewa ban ce ka je ka saya ba, to me yasa ka gaya musu? To bari mu saurare shi mu ji, sai mu biyo abin daki daki. Abin da ya faɗa ƙarya yake, ƙarya ya sharara sutum, ya zuba gemu kawai a haɓansa ya sharara ƙarya, ƙarya yake yi, babu wannan abin da ya faɗa cikin littafin. Gashi kuma yanzu za mu yi ba mutane bayani. Gashi jama'a, saurare shi.
Rubutu aka yi, duka rubutun bai fi shekara ba, ina jin wata rana na taɓa ishara a tashi. Sunan littafin Sha'irin Rasul. A wajen sadaukarwar littafin, inda ake irin sadaukarwa din, shi mai littafin yake cewa ya sadaukar da wannan littafin zuwa ga wani, ya faɗi sunansa, ba sai na faɗa ba, zuwa ga wani wanda in ka gan shi ka ga manzan Allah. Wato in ka gan shi sai ka ga kawai manzan Allah ka gani. Wannan ba zai yiwu ba. Babu wanda tsoron Allahnsa da takawarsa da imaninsa da salaharsa da ba zai yiwu ba a samu wani wanda yake ya yi daidai da haka ce in ka gan shi ka ga manzan Allah. Ba a faɗi wannan akan Abubakar ba, a faɗi wannan akan, ba a faɗa ba. Ko wanda za a faɗi abin da sai da a faɗi kamar sa irin jikokinsa ce suna kama da manzan Allah, amma ba a ce in ka gan shi ka ga manzan Allah. Wannan magana babba ce, amma ba wanda ga jikinsa ta tashi ana ta sai da littafin, ana ta abin nan. In ka je kasuwar Kurmi yanzu gobe sai ka so littafin. Ba so nake ka saya ba. To shine Ibnu Taymiyya yake cewa ba zai yiwu ba ko da za a samu annabcin da ba walittaka a ce wani walittakarsa ta kai ta.
To yan uwa, kun ji shi ko? Abin dariya ya tsinci haƙuri. Na farko dai Izala, sai ku yi haƙuri, shehin ku kudubin ku ya sharara ƙarya, ya sharara ƙarya, wallahi ƙarya yake yi, ƙaulan wahidan ƙarya yake yi wallahi. Ga abin gashi cewan wai kun ji ya faɗa zuwa ga wani, ga abin da shi dai profesa ya faɗa, al-ihda, ma'ana ya sadaukar, ilallazi tarahu fatakhala al-habib al-mustafa sallallahu alaihi wasallam dhalika maulana Sheikh al-Islam al-Sharif Ibrahim Salih al-Husaini radiyallahu anhu. Abin da yake gurin kenan. Amma shi da ya zo ya malƙoyo wuyan larabcin sai ya ce zuwa ga wanda in ka gan shi ka ga manzan Allah. To abin da ya rudi malamin shine, da zan tsaurara mai karatu, amma barin baku matattakalar da ta karye masa, ya samu zamiya, ya rikice, ya kasa fassaran. Kuma wallahi bai iya ba ne, bai sani ba ne, eh bai sani ba. Ga karatu kyauta, ga kalmar da ta ruɗe shi, fatakhal. Wannan kalmar fatakhal din, malam sai ya zaci tana daga cikin yan uwan zanna, domin zanna tana da yan uwa. To a cikin zannan ita kanta zanna da yan uwanta sun rabu ɓangare uku. Akwai af'alu tarji, to khala tana daga cikin af'alur rujhan, afwan, tana daga cikin af'alur rujhan. To malam da ya zo sai ya zaci fatakhal ɗin nan da profesa ya faɗa yana nufin zuwa ga wanda in ka gan shi fatakhala za ka zace shi Annabi Muhammadu ne, za ka ɗauke shi Annabi Muhammadu ne. To malam ka faɗi, ba haka ba ne. A nan aka zube aka bakka karatun, a nan aka zube aka bakka. Ita kalman khala, khala wacce take yar uwar zanna, kullum idan ta zo inda yar uwar zanna ce, to tana buƙatar maf'ulai guda biyu ne, tana buƙatar maf'ulai guda biyu, sai ta baka ma'anan zanna ko tawahama. Misali, khala Zaidun Amran sadiqahu, Zaidu ya zaci Amru abokinsa ne. Kaga Zaidu sai zamanto fa'ili, sai zamanto a Amran maf'uli na farko, sadiqahu maf'uli na biyu. To ita wannan khalan haka take zuwa, tana zuwa ne da zaka ga maf'ulai biyu take ɗauka in dai khala yar uwar zanna ne. To anan abin da zai baku mamaki shine wannan khala ɗin da profesa ya kawo ta anan, ku duba maf'uli biyu ta ɗauka ko maf'uli ɗaya ta ɗauka, za ku ga maf'ulin ta guda ɗaya ne dallin dal.
Fatakhal alhabib al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Dan haka me ma'ananta a gurin? Ma'ananta a gurin zaka tuna. Fatakhal, na kyautar da littafin nan zuwa ga wanda idan ka gan shi fatakhala za ka tuna da alhabib al-Mustafa, za ka tuna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ina kyautar da littafin nan ga wanda in ka gan shi ka ga annabi shine annabi ba, a'a, in ka gan shi za ka tuna da annabi. Shi kuma kawai karatun sai ya rikice masa, sai ya ɗauka khala ɗin yar uwar zanna ce na wanda in ka ganta za ta ba da ma'anan zanna ko tawahama. Maf'ulin ɗaya ne, a duba gashi a cikin littafin, maf'uli ne guda ɗaya. Shi kuma malamin kawai yana zuwa shi kenan kafarsa sai ta karye, gada ta karye masa. Daƙa'iq na ilimi yan kaɗan irin waɗannan, ka duba yadda suke gwada shi, shehu zamani, shehul asiri, ku duba yadda ya zami, ku duba yadda ya zami cikin sauƙi, minti ɗaya dan Allah, ku duba yadda ya zami. Kuma duk yanda za ka je ka dawo, ka je ka dawo, malamin ka ya shigo hannun ram, jahilcinsa ya fito fili. Da aka aji tsoron Allah, da haka Alqur'ani yake gaya mana: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu la kana anhu mas'ula. Kar ka yadda ka tsoma baki akan abin da baka da ilimin sa, domin akwai tambaya ranar kiyama. Wannan maganar da ya faɗa, ranar kiyama Allah zai ritsa shi, kuma za a ga sharri yayi, ƙarya yayi. To me waya gari yawa ya yanzu ana ganin ka a shehin malami, amma da ƙa'iku na ilimi yan kaɗan irin wannan kawai ka zo ka zubi. Na ga yan uwa suna ta faɗan cewan wallahi ko a Google ka rubuta ba su ba da fassarar irin da shi wannan Rijiyar Lemu ya ba yi fassaran ba. Kuma gaskiya ne, ko Google ka rubuta ba za su baka wannan fassaran ba. To wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, yan uwa, mu ɗauki fassarar da shi malamin yayi: na kyautar da wannan littafin zuwa ga wanda in ka gan shi ka ga manzon Allah. Mu ɗauki fassaran a haka, mu batta a yanda ya ba fa daidai ba ne, don shi profesa ba aka yi rubuta ba. To mu ɗauka taslimi jadali, mu ɗauka haka take nufi, mu ɗauka haka take nufi. In ka gan shi, da ka ga profesa, da a nan inda profesa yana nufin wancan kalan ne, zai ce ilal ladhi tarahu, sai ya ce fatakhalahu alhabib al-Mustafa, sai ka ɗauke shi a mazaunin manzon Allah, sai ka zace shi. Amma kun duba gaban khala ɗin babu ha'un, babu ha'un, ba maf'ulai biyu ba ne, maf'uli ɗaya ne a nan gurin. To kaga maf'uli ɗaya a nan gurin ba yana baka ma'anan khala na wancan tawahama da zanna ba ne, ba wannan yake baka ma'ana ba. To mu kaddara, mu ɗauka taslimi jadali, yanda shi wannan malamin ya faɗa haka profesa yake nufi. Idan hakan yake nufi, mu koma cikin ilimin balaga, zuwa ga wanda in ka gan shi ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alal aqalli sai mu ce maka tashbihi ne baligi, tashbihi ne mai baligi. Akwai abin da ake kiran shi tashbihi baligi, ta yadda za a kawo almushabbahu da almushabbahu bihi, a share wajhu shabai, a share adatu tashbih. Shikenan. Kaman kai yanzu in ganka misali, sai in ce maka anta asadun, kai zaki ne. Yanzu anta asadun, da gaske kai zaki ne? A ina nufin kana kama da zaki a wasu ɗabi'unka, kana kama da wasu zaki. Kaman kuma ana iya faɗa ɗin in ce maka kai anta rasulullah, in faɗa haka kai tsaye, ina nufin tashbihi baligi ya zauna, ina nufin kaman annabi kake cikin ɗabi'unka da kaza, ka kwaikwayi manzo Allah. Akwai shi ya sani. Alqur'ani kuma yana cike da tashbihi baligi. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, ba Allah ya faɗa ba? Tashbihi baligi. Ku tufafi ne wa matanku, su ma matanku tufafi ne a gare ku. Yanzu kai rigan matanka ne, ko ita matanka riganka ne? Tsakani da Allah. Tashbihi baligi. Annabiyyu aula bil mu'minina wa azwajuhu ummahatuhum. Matan manzan Allah ummahatuhum, iyayen muminai ne. Matan manzan Allah su suka haife ka, su suka haife ni. Tashbihi baligi, ga abu fa a zahiri, amma da yake an ajiye ka'idar karatu, an ɗauko son zuciya, an ɗauko gilas na kafirta mutane an sa, don haka duk wanda aka hango shi ta cikin gilas ɗin kafiri ne. Abu fa a fili gashi. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, shin ana hana kama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Mutum yayi kama da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi da kansa ya faɗa. In na zo na ce wane yana kama da manzon Allah ko wane yana kama da annabi kaza, hadisai sun tabbatar. Yanzu ga su Sayyidina Urwatu bin Mas'ud ne Saqafi, me alakansa da Annabi Isa?
Amma manzo Allah ya kalli Sayyidina Urwatu bin Mas'ud Saqafi ya ce in ka ga Annabi Isa, lokacin da manzo Allah ya Isra'i da Miraji, ya ce in ka ga Annabi Isa, in ka ga Mas'udu bin Urwatu Saqafi, zaka ce Annabi Isa ne. Ashbahun nasi bihi Urwatu bin Mas'ud Saqafi. Manzo Allah ya ce kuma in ka ga Annabi Ibrahim, ashbahun nasi bihi sahibukum, ni ne in ka ganni ka ga Annabi Ibrahim, kamata kaman Annabi Ibrahim. Bal Sayyidina Jafar bin Abi Talib, dan uwan Sayyidina Ali, me manzo Allah ya ce mai? Ashbahata khalqi wa khulqi, kayi kama da ɗabi'a na, in an ganka za a ga ɗabi'a na a tare da kai, sannan kayi kama da halitta na, in an ganka za a ga halitta na a tare da kai. Ba manzo Allah kai faɗa ba? To dufa waɗannan duka da kayi na ilimi, malam kawai ya ajere, ya zaftare su a gefe, ya kawo su. Irin waɗanda ya kamata a ji tsoron Allah, a dinga bayyana wa mutane abin da yake na daidai, kar a dinga zuwa ana yin abin da bai kamata ba. Sannan idan ka ɗauki ayatul mubahala, ayatul mubahala, me Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa? Bismillahir rahmanir rahim. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun, alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Da manzo Allah ya zo wajen faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum, annabi sai kira Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ne ya zauna a mazaunin anfusana, anfusana, Sayyidina Ali ne ya tsaya a wannan gaban. To sai ka ce Sayyidina Ali ya dawo manzon Allah. Wanda me yake koya wa mutane da sunan sunna? Wannan ita ce sunnar da kuke koya wa mutane? Wannan ita ce sunnar da kuke koya wa mutane? Malami ka zube haka kawai, karatu ɗan kaɗan, malam baki ɗaya ne babu a gurin fa, wallahi tallahi ya rikita shi. Baki ɗaya babu a gurin ya rikita shi. To irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa. To amma abin da zai baku mamaki, ba abun mamaki ba ne, dama shi al'adansu shine kafirta al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya karanta littattafan da Abdul Wahabi, yana kallon mafi yawan al'umman manzo Allah mushrikai ne, yan wuta ne. Yana kallon kafiran zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi yawan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu akwai wani littafi wanda ku sha mamaki, zan ba ku misali don ku gane irin ɗabi'arsu. Ga wannan littafin, gashi nan, Ghurbatul Islam. Ghurbatul Islam, wannan littafin na wani daga cikin malamin su ne mai suna Hamud bin Abdullah At-Tuwaijiri. Wannan malamin abin da ya faɗa cikin littafin nan za ku sha mamaki. Suna kallon al'umman manzan Allah majoritin su kafirai ne, bal munafikan zamanin manzan Allah ma sun fi musulmai, sun fi musulman yanzu yawa, sun fi musulman yanzu, mafi yawan musulman yanzu imani. Haka suke kallon al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, yana faɗa a shafi na 144. Bar ku ji abin da yake faɗa. Ya ce inna aktharal muntasibina ila al-islam fi hadhihi al-azmina, mafi yawan wanda suke danganta kansu da musulunci a wannan zamanin, mafi yawan musulmai a wannan zamanin, laisa ma'ahum min al-islam ma ya'simu dama wal mal, ba su da wani abu na musulunci da zai kare jininsu da dukiyansu, ma'ana jininsu da dukiyansu ya halatta, jininsu da dukiyansu ya halatta. Ya ce kaman kai ba su da musulunci misla islamil munafiqina alladhina kanu ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, musuluncin su bai kai musuluncin munafikan da suke zamanin manzo Allah ba. Musulmai fa gaba ɗaya al'ummar manzo Allah yake gaya wannan, musuluncin su bai kai ilimin zamanin, bai kai musuluncin munafikan zamanin manzo Allah ba. Fadlan amma huwa ala min zalika ka islamil a'rab alladhina mannu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi islamihim. Haka musuluncin su ma bai kai musuluncin Laraba wanda suka zo suke wa manzo Allah gorin cewa sun musulunta ba. Allah ke cewa qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Yace musuluncin musulmai gaba ɗaya bai kai na wannan Larabawan ba. Yace ballantana kuma anil islamil haqiqi alladhi yuradiful iman, ballantana musuluncin su yayi daidai da musulunci na gaskiya wanda yake kishiyantan imani. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya allaka cewan jinin musulmi da dukiyansa za a kiyaye masa ne idan ya zamana wannan musulmin yayi imani irin imanin da su suke nufi a yanda yake faɗa. To kaga a nan za ka fahimci a littafinsu, a al'adansu, su dama mai mafi yawan jumhurin musulmai ma ba sa kallon su a mazaunin musulmai. To dan ya zo ya ɗauki littafin profesa ya yi wannan fassarar gatarin, ai dole a yi mai dariya. Don haka abin da yake akwai, muna faɗa, wannan malami ya ji tsoron Allah, ya tuba, ya kuma nemi namban wayan profesa, ya kira shi, ya neme shi afuwa, ya yafe masa. Dan in bai yafe masa ba, gaje gaban Allah da wannan nauyin, to zaka ji jiki.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wannan fassarar da kai fassarar gatari ne, yanda abin ya zube maka shine wannan kalman fatakhala din sai ka zaci khala ce ta yar uwar zanna, ba ita bace. Ita khala yar uwar zanna maf'ulai biyu take nema, muna daɗa jaddadawa. Ita kuma wannan zaka ga maf'uli ɗaya ne. Bai ce fatakhalahu alhabib al-mustafa ba, wanda in ka gan shi zaka zace shi annabi ne, ba haka ya faɗa ba. Sai ya ce fatakhalal Mustafa sallallahu alaihi wasallam, sai ka tuno annabi. Maimakon ka tuno shi kuma kawai sai ya zo ya ce sai ka ɗauke shi in ka gan shi ka ga annabi. Wannan irin fassara ne, sunan shi kuma wani dokta ne. Wa biya wannan rubabbun malaman naku, da Allah ku je ku zubar da su, ku je ku zubar da su. To yanzu irin wannan malaman nasu wanda a gaban mu kawai za su zamo yan primary, me tsammanin ka in sun je gaban sunan wanda ya rubuta littafin sunan shi profesa, kai kuma ko matsayin farfetso baka kai ba, ballantana ka zamanto professor. Professor sunan shi kuma a ɓangaren larabci, da aka ya san me ya rubuta. Malam an faɗi, in ma dai an ci shinkafa kaza kawai a Madina, ko dai an zo kawai an zo ana so a batar da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka irin wannan yana na akwai magana sama da na jiyaye akan maulidi, za mu dawo insha Allah mu gauraya da shi, amma dai wannan shine hakikan al'amari. Allah ya datar da mu, Allah ya ba su ganewa. Daga ƙarshe, idan malam da gaske yake yi, ya ce wannan matsayi ba dangantawa Sayyidina Abubakar ba, ba dangantawa Sayyidina Umar ba, ba dangantawa Sayyidina Usmanu ba, duk da dai bai kira sunan waɗannan ba, amma yana nufin al-khulafa wal arba'a ɗin nan, ba danganta musu wannan matsayi ba. To muna son mu ji ra'ayin malam dangane da littafin nan na al'uqudud durriya. Gashi wannan littafi na al'uqudud durriya, mu mun ga an gaya wa Ibnu Taymiyya matsayin da an bashi matsayin da Professor Ibrahim Makari muƙaddara a yanda ka faɗa haka ya faɗa, a yanda ka faɗa haka ya faɗa, to bai kai matsayin da kuka ba Ibnu Taymiyya a cikin wannan littafin ba. Idan da gaske annabi kake so, da gaske manzan Allah ne a gaban ka, ka fito kai raddin wannan gashi a ciki, ka fito kai raddi. Misali gashi suna faɗa, huwa fi rutubatin nabiyina fa'alam haka za akhbaran nabiyyu tuhami. Ibnu Taymiyya fi rutubatin nabiyina, hatta kalmar rutuban daidai kayi amfani da ita. To gashi ana gaya wa Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya yake daidai yake da duk annabawan Allah. Ƙarya ta biyu suka ce haka za akhbaran nabiyyu tuhami, haka manzan Allah ya gaya mana, haka manzan Allah ya bamu labari, Ibnu Taymiyya yana daidai da dukkan annabawa. Fito kai raddi. Sai abin da baka fahimta ba kawai a zube a bakka, ka tashi ka tafi kawai, ka je ka ci tuwonka, ka sha kunu, ka zo kuma maimakon ɗaliban da ka faɗa sai ka ce musu ku je ku siyo ku duba. Inda gaske ɗalibai ne, ba kawai kana ɗura musu abin da kai kake so ba ne, sai ka ce su je su siyo su duba. Da haka ku ɗalibansa da kuke gabansa da ya ce kar ku je ku sayi littafin, muna ba da shawara ku je ku sayi littafin ku duba, wallahi za ku ga ƙarya yake yi, za ku ga ƙarya yake. Bayanin da muka yi shine daidai, kuma ko shi bayanin da ya faɗa ɗin irin nashi ɗin ne. To ai gashi su sun ga Ibnu Taymiyya huwa fi rutubatin nabiyina, Ibnu Taymiyya yana daidai da dukkan annabawa. Fa'alam, har suna maka umarni ka sani, kai suka ce maka ma haka za akhbaran nabiyyu tuhami, haka manzo Allah ya gaya mana Ibnu Taymiyya sa'an mu ne annabawa, Ibnu Taymiyya daidai yake da dukkan annabawa. Shi wannan malamin da yake fitowa zamanin nan an yi kaza, baka taba fitowa ka karyata wannan ba, baka taba ko ishara, balma abin da aka samu daga wajen kama kurari kake cewa mutane su je su sayi littafin nan su mun su ga girman Ibnu Taymiyya. Amma zo ana magana irin wannan, ku zo kuna tabbatar da mutane, ana zaton ka malami, ashe malam malin ne kawai dan irin waɗannan abubuwa su zo su rikitar da kai haka. Allah ya sa mu dace. Nake ba wa 'yan uwa shawara da kowane ɓangare, ɓangaren 'yan uwana in fara tun da an ce naka shine naka, 'yan uwana 'yan Tijjaniya da sauran 'yan ɗariƙu gaba ɗaya. Wannan yana nuna cewa muna buƙatar mu tashi mu yi karatu tsakani da Allah. Muna buƙatar mu tashi mu yi karatu, domin akwai fitina a ce irin waɗannan mutanen wanda ba sa iya bambance irin waɗannan ƙananan abubuwa na ilimi ya zama da su suke koyarwa cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a ɗauke su a mazaunin wani manyan malamai. Jiya wani ya kira ni, wai yana ce min, malam wannan malamin fa babban malami ne, kwanan nan har federal government ta bashi award. Da ta bashi award, Davido ya fi shi mukami a gurin. An ba su Davido, an ba 'yan rawa, an ba 'yan music, duka sai mi. Waɗannan kuma sun fi shi sanuwa, gwamnatin ta fi ji da su a kansa, sai mi.
Magana ce ta gaskiya, dole a faɗa. Da haka yan uwana, ina fara yi da yan uwana Tijjaniya, daga kaina zuwa kan yan uwa gaba ɗaya, mu tashi mai karatu domin mu guduwa illan irin waɗannan mutanen, domin mu gudu illan irin waɗannan mutanen. Na biyu, ku kuma yin izala, kuma ku je ku yi karatu tsakani da Allah, kaulan wahidan. Ba kwa karatu wallahi tallahi, malaman ku suna cutar da ku, ba kwa karatu. Wannan shine maganar gaskiya. Sukan sa ku kawai ku yi ta jayayya, ku yi ta musu, amma an zo an kwankwasa malaman ku kawai sai a ji ganga ce da take da zaki cikin tawayan, ba komai a cikin ta, ana bula ta za ta fashi. To haka wannan mutumin inda suke ɗaukan shi shehi kuɗubi ja gaba, babu irin sa mas kawai gashin rum ya rufta. To me amfanin irin wannan? Da aka je a yi karatu tsakani da Allah, je a yi karatu don Allah kowane ɓangare. Sannan kuma wanda ya ce kar ku sayi littafin, ku je ku siyo, za ku ga abin da na gaya muku ɗin nan gaskiya ne, za ku ga ƙarya yake, za ku ga ƙarya yake. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya sa mu dace. Salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah as-sadiq al-wadi al-amin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.